Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A wannan lokaci insha Allah ‘yan uwa za mu kawo muku yacce ta kasance a fafatawar da aka yi tsakanin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani da malamin Alkanawi, wannan mutumin da ake kira suna Ibn Hazm. A yayin da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani yake program tare da mai girma Sarki Zaki akan aƙidun Ibn munanan aƙidun Ibn Taymiyyah, musamman ta ɓangaren mujassimanci da Ibn Taymiyyah yake da shi. Shi wannan malamin Alkanawi daga bisani ya bugo waya ya zo kare Ibn Taymiyyah. Amma insha Allahu dai kada mu cika ku da surutu, yanzu za mu haɗa ku da Sheikh da su, za mu sa muku bidiyon a yacce ta kasance irin kashin sa da ya kwasa a hannun Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani. A yi sauraro lafiya.
Ci da maganar Sheikh Ahmad Tijani a cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shafi na 111. Sheikh Ahmad Tijani ya ce walidha thabatat
Sarki Zaki, ya ɗan tsaya, zan ɗauko Jawahirul Ma'ani.
Okay, Malam Sani, mun tsayar da lokacin ka, ya haƙuri, mun tsayar da lokacin ka, zai ɗauko Jawahirul Ma'ani. A na tsayar da a'a, ya ban so lokacin ka ya ci. Wai zai ɗauko Jawahirul Ma'ani. Shi yasa ya haƙuri. Tsaya.
A har ya dawo ko.
Eh, abin da nake nufi kenan, ba dan ajiye ka ba.
Na gane.
Ba haka nake nufi ba.
Ya je ɗauko.
Eh.
Ya je mu koya mishi karatu cikin Jawahirul Ma'ani.
Ya haƙuri Malam Sani, ko su zatuttuka don Allah, tunda muna hana kowa, don Allah kaka yaka. Kaka yaka. Eh, na gode maka don Allah. Akwai zatuttuka shi kaga yana kawo sata. Ka yi haƙuri.
Ba laifi.
Na gode sosai, na gode da ka fahimce ni. To, Trogo Malam, kamin dai ya dawo dai, insha Allahu jallabiyar na duba size ɗinka, mun samu tarbin da ina son duba kuma tarbin ga ya kai rabin sawunka. Insha Allah. She mu samu mukaddamin anguwanku ya baka ɗarika.
Na dawo Sarki Zaki, wani Jawahirul Ma'ani Nawa?
ya dawo. Aha, to, wai kaga bismillah Malam Sani, wai na zai buɗe. Ina wai ya kawo Jawahirul Ma'ani, ina zai buɗe?
Ya hakura ya je ya diba daga baya.
A'a, ƙarya yake wannan.
Ba shi ilimin Ba ya san Jawahirul Ma'ani ba.
Masha Allah.
A'a, ina zan buɗe wani bugu, wannan ko wannan, Sarki Zaki, ko wannan, ya gaya min wani bugu.
Malam Sani, wai wani bugu ne yanzu aka littafin na hannun shi, she ya bibiya abin da zaka karanto masa yanzu.
Eh?
Wai wani bugu ne ya ɗauko Jawahir Ma'anin bin duka yana hannunsa. Wai wani bugu ne yanzu aka shafin yana son ya shiga ciki. Ya so ku.
Maktabatu Dirasat za ɗauka, Darul Fikir.
Very, very good. Na gode sosai Malam Sani.
Darul Fikir me?
Wai Darul Fikir.
Darul Fikir me ya ce maktaba?
Masha Allah.
Darul Fikir me aka rawa kalla dan gaya mana.
Aba shai tunda dai ka gane ka ɗauko littafin.
A'a, ban gane ba wallahi. Ban gane ba wallahi. Wallahi ban gane ba.
Okay.
Ban gane ba wallahi. Ya haƙuri.
Ma Malam Sani, wallahi ba da wasa yake, wai bai gane ba ne, don Allah bari mu gane.
Fikir, Darul Fikir.
Darul Fikir.
To Darul Fikiri, Beirut, Lebanon. To mu je shafi na nawa? Shafi na nawa Sarki Zaki, shafi na nawa mu je?
Shafi na nawa?
Diba ma Sarki Zaki, ban bashi shi arha, ya je tun da ya san Jawahirul Ma'ani ya hudo wurin.
Don Allah wala Fatai. Don Allah bari
To Sarki Zaki, a abu na farko ya haƙuri, minti ɗaya sarki, minti ɗaya, minti ɗaya sarki, minti ɗaya.
Wallahi yanzu aka mun kare ka'ida fa.
A ba da shi zan yi magana ba, da kai zan yi sarki.
Okay, Malam Sani ya kuri, wai zai magana da ni, ya kuri, sai mu komo kan ka'ida, ya kuri. Eh.
Da kai zan yi magana sarki, ba da shi nake magana ba.
Ina jin ka.
Alhamdulillah.
Eh.
Amma na farko, kana ji sarki, muna magana akan sunan topic ɗinmu, Tanaqudat Ibn Taymiyyah Alwadihat. Yanda Ibn Taymiyyah maganganunsa suka ci karo shi da kansa. Tanaqudat Ibn Taymiyyah Alwadihat. Na kawo su na karanta. A cikin Jawahirul Ma'ani akwai Tanaqudat Ibn Taymiyyah, sarki?
A'a, babu.
Babu?
A'a.
To tunda babu, ya sauka kan topic, kamar da shi ya koma littattafan Ibn Taymiyyah. Ba maganar Jawahirul Ma'ani nake yi anan ba.
Na ɗaya dama na yi haka ne.
Amma shai zai iya ba da kwatancen shi, bi ma'ana kwatance da yake yi.
In ya zo za a yi magana. Akwai topic ɗin Jawahirul Ma'ani a shafin nan ko babu?
Akwai.
To ran da ake magana a Jawahirul Ma'ani, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani. Idan yana da wani abu da yake so ya gaya min a Jawahirul Ma'ani, sai ya je wani waje ko ran da ake magana akan Jawahirul Ma'ani sai ya zo. Yanzu ni damuwa na maganganun da na faɗa na Ibn Taymiyyah, yanda ya dinga cin karo, yana cewa kaza, yana cewa kaza, akwai ko babu, haka ne ko ba haka ba ne. Ba a Jawahirul Ma'ani zaka nema wa Ibn Taymiyyah mafita ba, a littattafan Ibn Taymiyyah zaka nema wa Ibn Taymiyyah mafita. Wannan na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, saƙi ɗin da ya zamanto a wajena, ga Jawahirul Ma'ani kaga na ɗebo su. So amma ya faɗa bai faɗa ba, to tunda bai faɗa ba, na koma kan ka'ida na, ina magana akan tanaqudat Ibn Taymiyyah. In yana da tambaya akai, sarki ya tambaya, ba akan Jawahirul Ma'ani nake magana ba, ya tambaya akan littattafan Ibn Taymiyyah, su ma littattafan Ibn Taymiyyah wanda na karanto ya tambaya.
Masha Allah. Shikenan, mu tsaya kan topic. Yanzu mu tsaya kan topic.
Yawwa, ba Kar a wahalar da mutane, ba fita topic.
Eh, ni ma za mu tsaya kan ka'ida insha Allah. Minti 5 shi yayi karatu, yayi tambayansa na minti 5 da zai
A cikin ka faɗa yayi tambaya a cikin abin da na yi karatu.
Eh, shi nake magana, mu tsaya kan topic. Mu ma za mu tsaya kan ka'ida insha Allah. Malam Sani, ya haƙuri, shigo kan topic. Minti 5 ka, ba wanda zai interrupting ka. Ya haƙuri.
Shurara ne da kyau, sarki zaki.
Eh, muna ji.
Maganganun
In ba tambaya zai yi ba, jawabi zai yi, ka sauke shi.
Ya haƙuri. Eh, a ba jawabi zai. Eh.
Abin da ya gai wanda nake tuhuma shi da shi yanzu.
Na'am.
Ababen da ya ce Ibn Taymiyya an faɗa masa ne, kuma an ce mu salafa muna ganin Ibn Taymiyya masumi.
Na'am.
Kenan abu ne wanda ya faɗa ya tabbatar da shi a duniya, kowa ya ji shi.
Na'am.
Ka lura ko?
Sosai.
Tun da ya faɗa a cikin karatunsa. Kenan wagga abu sananne ne a gidanka kai shafin gana ƙasar.
Eh, na understand. Amma Malam Sani, cikin ababen da ya faɗa, ya haƙuri.
Yauwa.
Ya haƙuri Malam Sani, cikin ababen da kace ya faɗan nan. Ya haƙuri Malam Sani Jini, ya haƙuri. Cikin ababen da ya faɗan, kaman kan da Malam Ahmad ya zo ya yi masa tambayoyi a ciki. Kana da right kai ma ka ɗauki wannan minti 5 kan nan ka yi masa tambayoyi a ciki, amma mu tsaya kan topic. Kan mu fita kan topic.
Sannan kuma na faɗa sarki, da na faɗa akwai ko babu?
Ya riga ya tabbatar da cewa an ce Ibn Taymiyyah
Ba na tabbatar ba fa, kaga sarki, ba ni na tabbatar ba fa.
Eh, wai littafi ya wai ya karanta ka, inna lillahi. Malam Sani, don Allah ajiye Jawahirul Ma'ani, kai dai mu tsaya kan topic. Zo masa kan abin da yayi. Eh. Amma ina zuwa Malam Sani, ya kuri, one second, one second, in muna magana ba a ji, ya kuri, ya kuri. Sheikh Abdul Fatai, da mu bashi dama yayi tambaya amma akan topic. Minti 5 shi yayi tambaya domin lokaci na wucewa, jama'a na da yawa.
One second sarki, one second kafin yayi tambaya.
Eh.
Abin da ake cewa da ma shi wanda duk zai zo nan gaba. Dan Allah a daina cewa na ci. A'a, na nakalto dai, ba ni na faɗa ba.
Very good.
Kawai abin da nake tambaya, wannan abin akwai shi ko babu? Sannan kuma before ya karanta mun ko ma wani hujja za a kawo, in akwai shi, hukuncinsa ne kai a gurinka, ba a Jawahirul Ma'ani ba. A wajen ka kai almajirin Ibn Taymiyyah, a littattafai Ibn Taymiyyah, me hukuncin haka? Ba da Jawahirul Ma'ani za ka hukunta Ibn Taymiyyah. Jawahirul Ma'ani bai da alaƙa da Ibn Taymiyyah, la min qaribin wala min ba'id.
Masha Allah, masha Allah. Malam Sani abokina, Trobo Malam, don Allah mu tsaya kan topic.
Yawa sarki zaki, ina jin ka, shurara ni sarki zaki.
Na Eh, ya kuri da minti lokaci na wucewa.
Na shi duk bayanin.
Ya kuri Malam Sani, ɗauki minti 5 kan nan ka shigo kai tambaya. Ina gani shine ya kuri, muna jin ka.
Yawa, tambaya na na farko sarki.
Very good, na gode.
Ka kunna bidiyo na farko.
Eh.
Shi baƙonka ya faɗa cewa Ibn Taymiyyah an ce masumi ne, haka ne ko ba haka?
Haka ne, na'am.
Duniya ta shi kuma ta shaida.
Haka.
Wanga abin da ya kawo ai bai kawo shi ba ne dan ya yabi Ibn Taymiyyah ko kuma masu ganin cewa Ibn Taymiyyah masumi ne ko?
Na'am.
To mu aqidan mu, ko da Ibn Taymiyyah ya fito ya ce shi masumi ne, ba za mu taɓa yarda ba, kuma za mu tabbatar da cewa maganar nan ƙarya ce. Bale ka ɗauko a cikin Al'uqudud Durriya wata magana da in an tambaye shi yanzu ya kawo wannan mai magana wane ne, ba zai iya kawo shi ba. Ko ya kawo shi ba, ba a san ko wane ne ba.
Bari kawo to.
Oh, shai, minti 5 shi na tafiya, bari ya ƙare, ya kuri.
Bari kawo.
Tambaya ta ta farko ce.
Eh, shai, bari ya ƙare. Eh, tambayan ka na farko kenan, muje na biyu.
Ka gane ko?
Eh.
Kenan abin da nake so in ce, yadda ya sa ma duniya ta gani cewa ana cewa ma Ibn Taymiyyah masumi ne, shine nake so in tabbatar mai da cewa Sheikh Ahmad Tijani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 11 duk kutubi ma'asumi ne. Can Ibn Taymiyyah cewa wani ne ya faɗa masa dan yana yabansa. Nan kuma Sheikh Ahmad Tijani ya ce duk kutubi ma'asumi ne, Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 111. Haka idan ka duba a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya a shafi na
Gashi to, ga Jawahirul Ma'anin, ga Jawahirul Ma'anin, gashi, ga shafin yanda ya faɗa, ga shafin.
A to, abin da karanto in ba Jawahirul Ma'ani ba da shai wani abu ya karanta kenan.
Shi ya san me ya karanta, ya zo ya yi bayani. Abu na ɗaya kenan, ba wannan maganar ne ta dame ni ba, sarki.
Okay.
Abu na biyu, kana ji na ko, sarki zaki?
Eh.
Ya ce idan na ce kaza, na faɗi magana akan Ibnu Taymiyya, wallahi tallahi ban isa in faɗi wannan wanda ya faɗi wannan maganan ba. To alhamdulillah, littafin sun hutar da ni, ga Al'uqudud Durriya, gashi. Shafi na 322, gashi. Sunan wanda ya yi wannan kasidan Mahmud bin Ali bin Mahmud Ad-Daquqi hamidan wa musalliyan. Tuwfiya nazimu hadhihi al-marsiya ash-shaykh Taqiyuddin Ad-Daquqi. Har ranar mutuwan wanda ya kasidan sai da aka faɗa sunan shi. Ya rasu ranar Litinin 20 ga watan Muharram a shekara ta 733. An birne shi ranar Talata a makabartan al-Imamu Ahmad. Aka yi jana'izar sa, aka ɗauki gawansa rahimahullah, aka je aka birne shi. Shi wannan malamin, ka ji sunansa, ranan da ya rasu da ranan da aka da ran da ya abin nan, duk kaji sun faɗa ko, sarki zaki?
Na'am.
To gashi abin da yake faɗa, yace: madad tahirul aswab zul ilmi wal hija, mai tsarkin jiki da tsarkin tufafi, ma'abocin ilimi, ma'abocin nauyin hankali, ya rasu, Ibnu Taymiyya. Walam yatadannas qattu bil ismi burdu. Tunda Ibnu Taymiyya yake bai taɓa yin laifi ba. Lam yatadannas qattu bil ismi burdu, tunda yake bai taɓa yin laifi. Kaga yanzu cewan ya ce ko za a yanka ni ban isa in kawo wanda ya faɗi wannan ba. To ba sai ya ka yanka ni ba, ban na a raye. Dan Allah kar ka yanka ni, tunda kuma abota yanka ne, ban na a raye. Gashi na kawo in ceci wuyana. Dan Allah dan Allah. Walam yatadannas qattu bil ismi burdu. Haka ne, sarki zaki?
Na'am.
Na kawo wannan, na kawo malamin da ya faɗa. To mu koma maganar da muke yi, Ibnu Taymiyya. Sannan muka danna bidiyo na wannan malami, duniya ta ga bidiyon. In wannan an ce littafi ne, an sa ga murya ga bidiyo, kalli kaji, kalli kaji aka sa masa, kalli kaji. Amma bawan Allah nan a haka yake inkari. Kuma duk maganar da ake yi, duk maganar da ake yi, ya kasa fitowa ya ce waɗannan mutanen ƙarya suke. Ya kasa fitowa ya ce ƙarya suke. To abin da nake so su gane, sarki zaki, idan an zo yanda ake yin munazara da yanda ake bada hujja, bai yiwa in kawo maka hujja sai ka tafi cikin Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'anin da marubucinsa tsakaninsa da Ibnu Taymiyya akwai akalla kusan shekara 500. 500. Ka zo kana nema wa Ibnu Taymiyya hujja a Jawahirul Ma'ani mai shekara 500. Aka ramaka Allah, kayi baya, kayi baya. Kuma ni abin da nake so, in an zo ba zuwa za ka yi kawai kai bravo bo fatawar Lajnatul Ilmiya ka tambaye ta me hukuncin Shehu Tijjani kafir ka ba wannan fatawar wannan zaka je ka ɗibo ba. Ɗauko Jawahirul Ma'anin. Wannan da ya bugo na gane shi lokacin da farkon program ɗin baran farkon program haka ya je ya ɗauko maganganu a cikin littafin Shehu Kashiful Ilbas ya karanto. Na tambaye shi na ce, littafin yana hannunka? Ya ce eh, ga littafin a hannunsa. Ya ce ga littafin a hannunsa, ya motsa ya yi gaba. Sai na ce, to karanta gurin da kake faɗa ɗin da Hausa. Sai ya ce a aya cikin duhu ne, ba na ganin abin da yake hannuna. Tare da cewa kuma a baya fa ya karanta, sai kuma ya zo ya ce a cikin duhu baya ganin hannunsa. Ni sarki zaki ka gane, izala ba iri na za ku yi wa wayo ba, ba na faɗawa tarko. Duk iya ina magana akan maganar Ibn Taymiyyah, ba ka isa ka jefa Ibn Taymiyyah cikin Jawahirul Ma'ani ba. Kai koman ka je ka dawo, je ka dawo. Allahumma illa in ka zo kana magana akan Jawahirul Ma'ani, wannan kai kake magana akan Jawahirul Ma'ani, ka ɗauko can ka gwara can, ka ɗauko can ka gwara can, wannan daban. Amma ni baka isa ka sauke ni a layi ba, ba na sauka a layi, sarki.
Maganar da nake tana nan. Ibn Taymiyyah wannan gwara wanda yayi da wannan jini da majina da ya haɗa wa kansa garin yaya. Sannan kuma sarki alhamdulillah.
Shai wannan ya haƙuri. Gwata da hankali.
Ba la ilaha illallah, ba fushi ba ne wallahi sarki zaki, gaskiya ne. Tambayar shine alhamdulillah shi ma da ya zo, shi ma wannan din da ya zo, shi ma wannan din da ya zo da kake ce mai trouble maker ko?
Amma wannan tsakaina da shi ne, tsakaina da shi ne akwai wannan wasa Eh, trouble malam.
tsakaina.
Eh.
Duk abin da na faɗa kusan maganganun Ibn Taymiyyah da na kawo kusan guda 10 ba su kai 20 ba. Alhamdulillah duka na ci na hai, ya bani A, ya yi min excellent. Gurin da yake magana kawai gurin da aka ce Ibn Taymiyyah bai taɓa laifi ba. To muƙaddara ma ka faɗa ka kawo Jawahirul Ma'ani ka yadda ni na sallama a matsala ɗaya. Sauran matsaloli 10 da na kawo su kuma yadda na haɗa mai haka shi kuma baka ce komai ba fa. Me matsayinka ko baka da abin cewa? Dole kana da buƙata abin da zaka ce. Ibn Taymiyyah bai da alaka da Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Ma'ani bai da alaka da Ibn Taymiyyah, ba za ka nema wa Ibn Taymiyyah gurbi a Jawahirul Ma'ani ba. Ibn Taymiyyah maganganunsa da na ɗebo na faɗi sunan littattafansa, Majmu'ul Fatawa, Al-Fatawal Kubra, Al-Wasiyal Kubra, Minhajus Sunna, daga cikin littattafansa na ɗauko, ba yadda za a yi ka ɗauko shi ka tsumbula shi a Jawahirul Ma'ani. Dawo kan topic ka yi magana. A nan kan in ka dawo kan topic ka ce bai faɗa ba, to sai mu wuri mun gafiya mu gawa zai faɗo ya kakkari. Wannan shine magana. Amma sarki zaki, magana da ake wanda ya zo yana ce maka Jawahirul Ma'ani al-Ifada al-Ahmadiyya, kai aikin banza. Ibn Taymiyyah bai da alaka da su, bai da alaka da su. Nema mai dai wani mafita. Wannan shine bayani. Mu je sarki zaki a ɗau wani.
To jama'a, muna da ɗaukan huɗu, ku yi haƙuri, ya so ya shanye huta kusan akwai iyalai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga nake kira?
Sunana Muhammadu, ina kira daga nan Cote d'Ivoire.
Malam Muhammad daga Cote d'Ivoire, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani akan wannan layi.
Ina miƙa gaisuwa da fata alheri zuwa ga Malam Abdul Fatih Sani Attijani.
Masha Allah, yana ji yana amsa.
Sannan sarki zaki, ina ma fata alheri, barka da ɗawainiya.
Barka ka dai, barka ka dai.
Ya yi kyau. Lalle na saurari karatun malami tun daga farko har wannan lokaci da muke. Lokacin karatu ya yi, Allah ya sanya albarka a ciki.
Amin.
To sai dai mu mabiya abin da ke ɗarme muna kai, magana da malam ya yi na Ibn Taymiyyah ya saki harshe akan Sayyidina Aliyu, ba mu ga littafi ba, ba mu ga shafi ba, muna buƙatar wannan gaskiya, abin shi na ɗarme muna kai gaskiya.
Masha Allah. Masha Allah. Shine tambayan ka ko?
Sheikh Abdul Fatai.
Masha Allah. Wayo. Wannan kola gaskiya ya magana, na ji daɗin maganansa cikin kuma girmamawa. Wallahi kana ganin ɗan izala ne, amma kan da ya magana na ji daɗi sosai. Allah ya saka maka alkhairi kola.
Barakallahu.
Allah ya saka maka alkhairi.
Ɗarme muna kai kenan, sunan muna sauraron karatu muna fahimta.
Mun gode, mun gode kola. Bari malam ya ba da amsa. Insha Allah.
To alhamdulillahi, yacce ta kasance kenan tsakanin Sheikh Abdul Fattah Sani Attijani da malamin Alkanawi Izala wato Ibn Hazm. A yayin da Ibn Hazm ya fi bugo waya yana so ya zo kare Ibn Taymiyyah a hannun Sheikh Abdul Fattah Sani Attijani. A ƙarshe dai yan uwa an ga yacce ta kasance, ya kasa ƙwatar Ibn Taymiyyah a hannun Sheikh Abdul Fattah Sani Attijani. Za mu tara a program na gaba mu ga yaya za ta kasance. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.